حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda daidai da 1 ga watan Rajab, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 21 ga watan 12, shekara ta 2025 miladiyya. Zama na 18 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Hiqbatun min Tarikh, wallafa shehun malami a Sheikh Uthmanul Khamis hafizahullah. Idan yan uwa suna tare da ni, muna magana ne a cikin wafati na Sayyidina Abubakar, da yawa take da wafatu Abi Bakrin radiyallahu an, wanda mun karanta abin da yake gabanmu, kuma muna leƙawa wasu littattafai don mu tattaro wasu ababe da suke da alaƙa da rasuwar Sayyidina Abubakar, ba don komai ba sai don ƙara fahimtar lamarin da kuma faɗakuwa da wa'azantuwa da rasuwar Sayyidina Abubakar ɗin. A yau zan fara mana da wata ruwaya da tana cikin Tarihul Islam wa Wafayatil Mashahiri wal A'lam na Imamu Zahabi, Allah yi masa rahama. Imamu Zahabi ya kawo wata ruwaya ta hanyar Abu Sufyan daga Jabir ɗan Abdullah, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yubghidu Aba Bakrin, baya fushi ya ƙi Abubakar, mutum baya ƙin Abubakar matuƙar dai wa Umar da kuma Umar, matuƙar shi mutum ɗin mu'minun. Ay la yubghidu Aba Bakrin wa Umara mu'minun, mumini baya ƙin Abubakar da Umar. Wala yuhibbuhuma munafiq, munafiki kuma baya son Abubakar da Umar. Ruwaya ce Imamu Zahabi ya kawo ta ta hanyar Jabir, kuma marfu'a, a cikin Tarihul Islam wa Wafayatil Mashahiri wal A'lam. Wannan yana tabbatar ma da maganar da Imamu Tahawi yayi a cikin Aqidatu Tahawiyya, yake cewa wa nuhibbu ashaba rasulillah, muna son sahabban manzon Allah, wala nufritu fi hubbi ahadin minhum, ba ma ƙetare iyaka a cikin son wani daga cikinsu, saboda muna son wani mu zagi wani, ba ma yin haka mu Ahlus sunnati wal jama'a. Ya rufe maganarsa da cewa hubbuhum dinun, ya ce san su fa addini ne, wa imanun wa ihsan, ya ce wa bughduhum kufurun wa nifaqun wa tughyan.
Ice ƙinsu kuma kafirci ne, munafunci ne, ƙetare iyaka ne a cikin addinin Allah. In ka koma cikin Tarihul Umami wal Muluk na Ibn Jarir Tabari, ya tattauna akan rasuwar Sayyidina Abubakar, yake cewa haddasani Abu Zaid wa an Ali bin Muhammad bi isnadihi alladhi qad madha dhikruhu. Qalu, suka ce tuwfiya Abubakrin, Sayyidina Abubakar ya rasu, wa huwa Ibnu 63 sana, yana ɗan shekara 63, radiyallahu an, fi Jumadal Akhira, a watan Jumadal Akhira, yawmul ithnaini li thamanin baqina minhu. Ya rasu ne a ranar Litinin a daren ranar Talata, tsakanin magriba zuwa isha ya rasu, bai samu sallar isha ta wannan rana ba. Ranar 22 ga watan Jumadal Akhira, shekara ta 13 bayan hijira, yau shekara 1431 cif da kwana 8 da rasuwar Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya rasu a wannan lokaci. Ƙalu wa kana sababu wafatihi, ana cewa sababin rasuwar Sayyidina Abubakar, annal Yahuda sammatuhu fi azurratin, Yahudawa ne suka samar guba a cikin ragadada. Akwai abincin da muke cewa ragadada ko? To idan ka je a ruzza za su gaya ma wani abinci ne da ake da nama da kaza da kaza da kaza. In ka fahimci bayanan malamai za ka iya fassara shi da ragadada. Wa yuqalu fi a Juzaiza wa tanawala ma'ahu al-Haris bin Kalada minha. Wannan bawan Allah al-Haris bin Kalada, tare da shi suka ci wannan abinci da aka zuba guba a ciki. Suna cikin cin abincin, thumma kaffa, shi sai ya daina ci. Wa qala li Abi Bakrin, ya ce da Sayyidina Abubakar, akalta ta'aman masmuman summa sana, ice ka ci abinci mai guba, gubar da za ta yi kisa bayan shekara ɗaya. Tun lokacin akwai science na a yi gubar da za a baka ka ci, ba yanzu za ta yi aiki ba, ba za ta kashe ka yanzu ba, sai bayan shekara ɗaya. Sai ka gane waye scientist na bugawa a jarida tsakanin wanda ya gubar da kuma wanda ya ci ya gane shekara ɗaya za ta yi kisa. Allah ya sa an gane. To har yanzu suna haka, za su iya kama ka a yama sharri kaza kaza kaza, yana wa'azinka yana tayar da tarzoma, saboda haka an kai ka kotu. Daga nan biris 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 a ce ba za a ba da belinka ba, sai a kai ka prison. Dole su za su baka abinci, za su iya baka abinci, bayan wata 5, 6, 7 kawai sai ka mutu. Kaga ba su suka kashe ka ba. Haka za a ci. Haka suka yi wa Sayyidina Abubakar, suka samar guba. Kuma wannan yana nuna ma sharrin Yahudawa. Shi yasa ne mamakin yanda aka yi Palestine suka yadda da Yahudawa, suka ba su dama har suka yi ƙarfi a kansu, yanzu suke zaluntarsu. Haka kuwa ruwayar ta ce famata ba'da sana, Sayyidina Abubakar haka ya rasu bayan shekara ɗaya. Ya yi rashin lafiya ta tsawon kwanaki har 15. Ya fara rashin lafiyar tasa ranar 7 ga watan Jumada al'akhira, ya kwanta rashin lafiya har tsawon wato ainihin kwanaki 15, ya rasu 22 ga wata.
Aliyu Sallabi yake cewa wa qad istamarra maradu Abi Bakrin muddata 15 yawman. Rashin lafiyar Sayyidina Abubakar ta ci gaba har tsawon kwana 15, hatta kana yawmul ithnain lailata thulatha, har sai ranar Litinin a daren Talata, fi thani wal 20 min Jumadal akhirah sanata 13 lil hijra. Din ne wannan bayanin. Aisha radiyallahu anha take cewa inna Aba Bakrin qala laha fi ayyi yawmin mata Rasulullah. Wannan yana cikin Tarihul Islam wa Wafayatil Mashahiri wal A'lam na Imam Zahabi. Yana kwance bai da lafiya, sai ce da Aisha, wai ni kam a wane yini ne, ran yaushe Annabi sallallahu alaihi wasallam? Qalat fi yawmil ithnain, tace ai a ranar Litinin ne. Qala inni la arju fi ma baini wa bainal layl, ice to ni ma ina fatan yau na mutu tsakanin yanzu zuwa dare. Radiyallahu anhu. Fa fi makafantumuhu, sai i ƙara ce mata, to a cikin me kuka yi masa likkafani? Da me kuka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam likkafani? Fa fi makafantumuhu. Qalat, sai Aisha ta ce fi thalathati athwabin bidin suhuliya, a cikin falle uku ne farare, saƙar garin Sahul, wani gari ne a Yemen, kamar yanzu ka ce kufulin ɗan Cana, Yamaniya. Laisa fiha qamisun wala imama, ba miman riga ba, ba miman rawani ba, sallallahu alaihi wasallam. Faƙala Abubakrin, sai Abubakar ya ce da ita, unzuri, ki duba thawbi haza, wannan tufafi nawa, fihi rid'un, fihi rid'u za'faran, a jikinsa akwai za'faran. A wata ruwayar cewa ki duba wa'annan tufafin nawa guda biyu, a jiki akwai za'faran, a wanke shi. Waj'ali ma'ahu thawbaini akharina, idan tufafi ɗaya ne ibata ice ta wanke shi, sai ce to ki nemo kuma cikon guda biyu a haɗa uku kenan yanda aka yi wa Annabi uku. Idan kuma a wancan lafazin guda biyu ne ya bata ya ce ta wanke, a nemo cikon ɗaya a haɗa, to duk dai akwai lafazin. Faƙila la, sai aka ce da shi, a wata ruwayar kuma Aishan ce ta ce da shi, qad razaqaka Allahu wa ahsan. A wata ruwayar kuma Aisha ce ta ce nahnu masrurin, mu fa muna da arzikin da za mu ma sabon likkafani. Da za ka ce a ɗauki tsofaffin kayanka a wanki a yi maka likkafani da shi. Nakfinuka fi jadid, za mu yi ma likkafani da sabon kaya. Ƙala sai Sayyidina Abubakar ya ce innal hayya, rayayye, huwa ahwaju ilal jadid, shi yake buƙatar sabo. Liyasuna bihi nafsahu anil mayyit, rayayye wanda zai rayu shi yake neman sabo dan ya bambance kansa da matacce. Yace innama yasirul mayyitu ila sadid wa ila bila, ice ai shi matacce zai zagwanye ne ya narke ya zama ruwan ɗiwa a cikin kabarinsa, walbila, ƙashinsa ya saura shi ma ya rididdige. Sayyidina Abubakar ya ce Ga dai da abin da za a yi min likkafani. Ya ce idan na mutu a kirawo min Asma'u bintu Umais. Ice mata idan na mutu Asma'u ki wanke ni, ita ce matarsa ce. Sai ta ce ai ba za ta iya wannan aikin wanki ba, zan iya wanke ka ba. Sai ice Abdurrahman ya taimaka miki ya ringa zuba miki ruwa. A wani lafazin kuma Muhammad, amma malamai suka ce ba zai yiwu ya zama Muhammad ba saboda lokacin da Sayyidina Abubakar ya rasu Muhammad shekararsa 3 a duniya. Saboda haka Abdurrahman ne ba Muhammad ba. A wani lafazin kuma shi Sayyidina Abubakar ne ce mata in kuma ba za ki iya ke kaɗai ba, Abdurrahman ya taimaka miki. Allah ya sa ana tare da. Sannan ya ƙara gaya wa Aisha radiyallahu anha, ya ce idan na mutu abin ne ni kusa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce yana gama musu wannan bayani sai aka ji shi yana cewa tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Allah ka karɓi raina ina musulmi, Allah ka riskar da ni da salihan bayi. Wartajjatil madinatu liwafati Abi Bakr as-Siddiq. Madina sai ta ruɗe da kuka saboda rasuwar Abubakar as-Siddiq. Hankali ya tashi, ba a taɓa shiga cikin ɗimuwa bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da koke-koke kamar yadda aka shiga bayan ranar rasuwar Sayyidina Abubakar. Kawai sai ga Sayyidina Ali bin Abi Talib ya zo ya tsaya inda gawar Sayyidina Abubakar take, yana maganganu na yabo ga Sayyidina Abubakar, ya ce rahimakallahu ya Ababakrin, Allah ima rahama ya Abubakar, kunta ilfa rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ka kasance abokin manzan Allah wa anisuhu, wanda kuke rufe ƙofa tare, wa mustarahahu wa thiqatahu wa mawdi'a sirrihi, kai ne amininsa wanda yake sirri da kai, wa mushawaratihi, kai ne abokin shawararsa, wa kunta awwalal qaumi islaman wa akhlasuhum yaqina, kai ka fara musulunta kuma ka fi kowa imani, wa ashadduhum lillahi yaqinan wa akhwafuhum lahu, ka fi sahabbai gaba ɗaya tsoron Allah ya Ababakar. Yayi ta yabo ga Sayyidina Abubakar har ya zo wata gaba ike cewa ad-da'ifu adh-dhalilu indaka qawi, ice kayi mulki irin wanda mai rauni mara galihu wanda bai da kowa, indaka in ya zo gabanka ƙawiyun shine mai ƙarfi, azizun mai daraja, hatta ta'khuza bi haqqi, har sai ka ƙwato masa haƙƙinsa. Yace alqaribu wal ba'idu indaka fi dhaka sawa, makusanci da na nesa a gurin Sayyidina Abubakar abu ɗaya ne. A wajen Sayyidina Abubakar da ‘yarsa Aisha da wata mata musulma da bai taɓa gani ba, in aka zo gabansa neman haƙƙi, da Aisha da wannan matar abu ɗaya ne a gabansa, baya fifita makusanci akan waninsa, babu nepotism a harkan mulkin Sayyidina Abubakar.
Ya ce wa aqrabun nasi indaka atwa'uhum lillahi wa atqahum. Kai wanda ya fi kusa da kai a cikin mutane shine wanda ya fi tsoron Allah kawai. A mulkin Abubakar ba ruwansa da kai, alaƙarka da shi ka ji tsoron Allah. Wannan shaidar in ji daga bakin Aliyu yana ta yaban Sayyidina Abubakar, mutane sun yi shiru har sai da shi ma ya gama faɗar abin da zai faɗa, mutane suna saurararsa. Da ya shiru sai suka fashe da kuka. Ya zo a wata riwaya, Aliyu ɗan Abi Talib yake cewa a yayin da ya shiga inda Sayyidina Abubakar yake a lulluɓe, an lulluɓe shi, sai Aliyu ɗan Abi Talib yake cewa ma ahadun alqa Allah bi sahifatihi ahabbu ilayya min hazal masajja. Babu wani da nake ya gamu da Allah da takaddarsa nake burin a ce ni nai irin aikinsa kamar wannan wanda aka lulluɓe ɗin. Ba wani da nake fatan a ce na gamu da Allah da irin aikinsa kamar Sayyidina Abubakar, in ji Aliyu ɗan Abi Talib. Shi isa Imamul Qahtani ya yi gaskiya a cikin nuniyarsa da ya fara magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar tun daga baiti na 141 da yake cewa qul inna khairal anbiya'i Muhammadun wa ajalla man yamshi 'ala al-kuthbani. Ka faɗa gaba gaɗi cewa mafi alkhairin annabawa wanda ya fi kowa falala a cikinsu shine Muhammadu, kuma shine ajalla mafi ɗaukakar mai yamshi wanda ya taka ƙasa ya yi tafiya alal kuthbani akan rairayi. Ice wa ajalla sahbin rusuli sahbi Muhammadin wa kadhaka afdalu sahbihi al-umarani. Ice kuma sahabban da suka fi kowane sahabbai falala su ne sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma a cikin sahabban manzan Allah wanda suka fi kowa falala al'umarani, Abubakar da Umar. Ice rajulani qad khuliqa li nasri Muhammadin bidami wa nafsi dhanika rajulani. Ice Abubakar fa da Umar waɗansu mazaje ne da Allah ya halicce su don taimakon Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wajen isar da saƙon da Allah ya aiko shi da shi. Ya ce uwata da ubana fansar waɗannan mazaje guda biyu. Ya ce bint ce fahuman lazani tazahara li nabiyina fi nasrihi wa huma lahu sihran. Su biyun nan su ne suka haɗa kai cikin taimakon annabina, kuma su ɗin su biyun sirkai ne na manzon Allah. Bintahuma asna nisa'i nabiyina wa huma lahu bil wahyi sahibatan. ‘Ya'yansu kuma Aisha da Hafsa kenan, su ne asna mafi falala na nisa'i nabiyina, matayen annabinmu, wa huma lahu bil wahyi sahibatan. Su biyun kuma Aishan da Hafsan sun auri manzon Allah ne da umarnin Allah da wahayi. Aisha Jibrilu ne ya zo masa da hotonta ya ce wannan matarka ce. Ita kuma Hafsa da isa keta Jibrilu ne ya zo masa ice kamai da ita li'annaha sawwamatun qawwama. Shine wa huma lahu bil wahyi sahibatan.
Abawahuma asna sahabati Ahmadin, ya habbazal abawani wal bintani. Yace iyayensu kuma Abubakar da Umar kenan, asna, su ne mafiya falalar sahabati Ahmadin, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya habbaza, madalla da waɗannan iyaye da ‘ya'yan. Ya ce wa huma wazirahu ladhani huma huma lifada'ilil a'mali mustabiqani. Ya ce wa huma, su biyu Abubakar da Umar, wazirahu, su ne waziransa, alladhani, waɗannan waɗanda huma huma, su ɗin fa su ne ba wasunsu ba, lifada'ilil a'mali mustabiqani, dangane da falalar aiki gaba suke da kowa. Wa huma li Ahmad nadhirahu wa sam'uhu wa bi qurbihi fil qabri mudtaji'an. Kuma su biyun mataimakansa ne, suna tare da shi kullum, suna taimakonsa kamar yadda jinsa da ganinsa yake tare da shi a koyaushe yana taimakonsa. Ya ce kuma su biyun abokan kwanciyarsa ne a guri ɗaya a cikin kabari. Kana alal Islami ashfaqa ahlihi wa huma lidini Muhammadin jabalan. Su biyun sun kasance ba wanda ya kai su kishin addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma su biyun dangane da taimakon addinin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da shi Muhammadun, jabalani, duwatsu ne ma. Asfahuma, aqwahuma, akhshahuma, atqahuma fi sirri wal i'lan. Su biyun su ne asfahuma, mafiya kyawun zukatan sahabbai, aqwahuma, mafiya jajircewa, akhshahuma, mafiya tsoron Allah, mafiya wato ainihin tsoron Allah, atqahuma, mafiya taqwa, fi sirri wal i'lan, a ɓoye da zahiri. Shi isa Sayyidina Abubakar zai rubuta takarda ta cewa Umar ne zai zama shugaba bayansa. Da ya kira ɗaya daga cikin sahabbai, ya ringa shawara da sahabbai, ya ce, "Me za ka ce dangane da Umar?" Ya ce, "Abin da zan faɗa dangane da Umar," ya yi yabo mai kyau akan Umar, ya ce, "Kuma ina tabbatar ma sirrinsa ya mafi zahirinsa." A wannan shawarar da yake yi, sai shawara da wani, sai yake cewa Abubakar, "Idan ka je Allah ya tambaye ka, me yasa ka ɗora Umar shugaba bayan ka, bayan ka san yana da fushi da tsanantawa?" Ya ce, "Zan ce wa Allah in ya gayan haka, na ɗora musu wanda ya fi kowa falala da cancanta a cikinsu," in ji Sayyidina Abubakar. To kaga atqahuma fi sirri wal i'lan, asnahuma, azkahuma, a'lahuma, awfahuma fil wazni war rujhan. Ta ko ina su biyun sun fi sauran. Siddiqu Ahmad sahibul gharil lazi, aminin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, abokinsa a cikin kogon nan, huwa fil magharati wan nabiyyu thnani, shi da Annabi a cikin wannan garu Saur ɗin su biyu suka zauna a ciki. A'ani Ababakar allazi lam yakhtalif min shar'ina fi fadlihi rajulan. Ice ina nufin Abubakar dai, wanda a cikin addininmu na Musulunci babu wani mutum biyu da suka yi saɓani dangane da girmansa da falalarsa. Me yake nuna ma? Duk wanda bai yadda da falalar Sayyidina Abubakar ba, sai dai ya nemi wani addinin ba Musulunci ba.
Shine abin da yake nufi da a'ani Ababakarin lazi lam yakhtalif min shar'ina fi fadlihi rajulan. Huwa shaykhu ashabin nabiyyi wa khairuhum wa imamuhum haqqan bila butlan. Ice shine dattijo jagora malamin cikinsu, wa khairuhum mafi alkhairunsu, wa imamuhum limaminsu da annabi ya naɗa musu, haƙƙan da gaskiya, bila buɗulani, ba fa ƙarya ba ce wannan. Wa Abul mutahharati allati tanzihuha qad ja'ana fin nuri wal furqan. Kuma shine baban wannan mai tsarki din, yana nufin Aisha, allati wannan wadda tanzihuha tsarkinta qad ja'ana ya zo mana fin nuri cikin haske, yana nufin Qur'ani, wal furqan. Haka ya zuba waɗannan baitocin kawai saboda Annabi da Abubakar da Umar. Abu na farko, kaga yadda ya haɗe su a guri guda, kaga yadda shi ma Allah ya haɗe su a guri guda, makwanci ɗaya. An gane? Kuma a ɗakin wa? Aisha. Shi yasa ɗaya daga cikin mawaƙa yake waƙa da harshen Aisha, take cewa: "Ya mubghidi la ta'ti qabra Muhammadin, fal baitu baiti wal makanu makani." Tace ya kai maƙiyina, kar ka zo kabarin Annabi Muhammad, inda kabarin yake gidana ne, ɗakin kuma ɗakina ne. To kai maƙiyina, kar ka zo mana ɗakina. Kenan in babu kai ba Aisha, to babu kai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Kenan idan babu kai ba manzon Allah, babu kai, in babu kai babu Abubakar da Umar, babu kai ba manzon Allah. In kwa za ka kai wa manzon Allah ziyara, dole sai dai a haɗa da Abubakar da Umar, don guri ɗaya suke kwanci. An gane? Yawwa. Idan ka koma cikin Tarihul Umam, ya sunansa, Tarihul Islam wa Wafayatil Mashahiri wal A'lam na Imamu Az-Zahabi, zaka tarar ya kawo ruwaya daga Aisha radiyallahu anha, da Aisha take cewa mata lailatul thulatha, ya rasu Sayyidina Abubakar a daren Talata, ranar Litinin, wa dufina qabla an yusbiha, kuma aka binne shi kafin asuba. Wannan shine addini, wannan shine musulunci. Ba a ajiye mutum kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku ba a binne shi ba. Ya mutu ne tsakanin magariba zuwa isha, amma bai kai asuba ba suka binne shi. Waye? Khalifan manzan Allah, mutum na ɗaya a duniya lokacin Annabi baya nan, amma ba a jira asuba ta yi ba, gwamnoninsa na wani gari su ƙarasu, a yi shela, a yi ta faffaɗa na yamu na namu su tattaho don mu ce mun fi siyawa. An yi haka? Ba a yi haka ba. Wa dufina qabla an yusbiha, aka binne shi kafin ya wayi gari. An yi ruwaya daga Mujahid yake cewa kullima Abu Quhafa fi mirathihi min ibnihi. Abu Quhafa baban Sayyidina Abubakar, wanda zai nuna ma tsufa ba mutuwa. Ka tuna yadda aka zo da Abu Quhafa yawmul fathi, farin dattijo, babu bakin gashi a jikinsa, tsoho tukub. Annabi ma ice Sayyidina Abubakar, ai da baka ɗauko shi ba, da ka gaya mana mu sai mu ji. Amma ka ga Sayyidina Abubakar ya rasu ya bashi. Tsufa ba mutuwa ba. Kana ganin ka saurayi, wanda kake gani dattijo, malam, za ka tuntsira, wallahi yana nan yana karya kashi. Allah kuwa, kar ka taɓa yadda wai kai yaro ne samartaka ka ta yaudare ka. Kuma ban da yaudarar kai, kai jarirai nawa aka binne ga kanan. An tambaye shi dangane da gadansa, ita a na bawa yara gaskiya, a bawa yara. A Imamu Zahabi ya ce wa ja'a annahu warithahu abuhu, an rawaito cewa ga wa'anda suka gaji Sayyidina Abubakar.
Bi ma'ana wa'anda ya mutu magadansa ya bari. Abuhu wa zaujatahu, da matayensa guda biyu, Asma'u bintu Umais da Habibatu bintu Kharija, walidatu Ummi Kulsum, mahaifiyar Ummu Kulthum, wadda yayi wa babarta sakani ya gaya wa Aisha mace ce. Ko ba ku gane ba? Wa Abdurrahman, da ɗansa Abdurrahman, da Muhammad, da Aisha, da Asma'u yayar Aisha, matar Zubair, mahaifiyar Abdullahi bin Zubair, wa Ummu Kulthum, da Ummu Kulthum da ya mutu ya batta a ciki, wadda ya gaya wa Aisha mace ce. Kamar yadda na gaya mana, Yahudawa ne suka sa masa guba a cikin abinci ya ci ya rasu. Amin. Sai na Abubakar mutum ne siriri, gemun safari, yana wa gemun lalle. Saboda rashin ƙibarsa, izarinsa, zaninsa baya zama a ƙugunsa, yakan yawan zamewa. Ɗan kasuwa ne. Lokacin da aka naɗa shi khalifanci, kawai Umar sai ya gan shi ya naɗo ya didduka a wuya, ya fito zai tafi kasuwa. Umar ya ce, "Ya haka?" Ya ce, "Ya ka ni ba ɗan zaman banza ba ne ko? Da me zan ciyar da iyalina?" Ce shi kuma Umar, "To kuma su in ka tafi kuma waye zai yi shugabancin? Saboda haka koma a sama albashi." To shine abin da muka karanta wancan satin. Ya ce Umar ya takura min sai da na ci dukiyar baitulmali kaza, wai albashin da aka bashi. Saboda haka a siyar da kanguna na guri kaza a biya musulmi kuɗinsu. Sayyidina Abubakar ya yi kalifanci na tsawon shekara 3 da kwana 100, in ji Aisha. Shekara 2 kai da kwana 100. Kenan shekara 2 da wata 2 da kwana 10. A wata ruwayar kuma shekara 2 da wata 4 babu kwana 4. Kazan haka suke lissafin nasu. Kenan shekara 2 da wata 3 da kwana 25 ko da 6, tsawon khalifancin Sayyidina Abubakar kenan. To a cikin waɗannan kwanaki me ya faru shine abin da za mu karanta. Malai ce al-mabahathu thalis, mabahas na uku, ahammul ahdasi fi khilafati Abi Bakr as-Siddiq. Ahammu, mafiya mahimmancin al-ahdath, ababan da suka afku fi khilafati Abi Bakr as-Siddiq, a lokacin tsawon khalifancin Sayyidina Abubakar, shekara 2 da wata 3 da kwana 10 ko da kwana 25 ko da 6. Malam ya ce, kanan Nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kasance qad jahaza jaysha Usama bin Zaidin. Qad, tabbas, jahaza, ya shirya, jaisha Usama, rundunar Usama bin Zaid, li ghazwi Rumi, dan ya je ya yaƙi Rumawa, fi Sham, a ƙasar Sham. Annabi sallallahu alaihi wasallam karansa ya kai tsaiko, an kafa daula islamiyya, ya rabawa manyan masarautun duniya wasiƙu cewa ku shigo addinin Allah ko kuma mu yaƙe ku. Wanda suka nemi a ya sunansa a yarjejeniya da sauransu, wanda za a yaƙa, ana shirye-shirye. To a lokacin daular Rumawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam daular Rumawa ya kai ya yaƙe ta. Kuma da zai yaƙe ta, ka kalli waiwa ma ya naɗa kwamanda, Usama.
Ya ɗau wani saurayi malam ya ɗura shi kwamanda a je a baza arna. Shi isa suka hana ku ku je ku kafa daula ta musulunci. Kuma da yawa wani sharri da suke mana ba ma ganewa, ba ma ganewa. Suna da datan kaf wallahi. Sun san yanki kaza, ƙasa kaza, gari kaza, malaman addini masu kira zuwa ga addini guda kaza ne, guda kaza su ne ahlus sunna, guda kaza 'yan kaza ne. To 'yan kaza dama ba mu da matsala da su, matsalanmu ahlus sunna, wahabiyawa wanda suka ce dole sai an yi addini irin na Muhammadu. Idan baka san haka ba, ka je Google kai bincike kan ka kwanta, za ka tabbatar. To a cikinsu kuma suna da datar kowa. Wani ahlus sunna ne amma ɗan son duniya ne, wannan tuni ya mutu ya tashi daga aiki, yana daida a wasu sunna ne. Wane kuma su ne ahlus sunnan gaske, yau da za su samu dama za su kafa daula ta musulunci. To suna nan da adadinku ya kai wani adadi da zai tsoratar, za a tada tarzoma a gurin, sai a bi ku a karkashe. In aka karkashe, nambar ta yi ƙasa, to sai a janye, sai a ce to an samu zaman lafiya, sai su ƙyale ku. To sai kuma wasu sun kuma tasowa, za a ƙara irin haka, sai a bi a karkashe. Haka suke yi a ƙasashe da yawa, haka suke yi a ƙasashen Afirka, haka suke yi a guri kaza da guri kaza. Banda wasu variables da suka jawo Boko Haram, wannan yana ciki. Rayukan malamai nawa Boko Haram ta tafi da shi? Irin su Malam Ja'afar kam dama su ne lomar fari, banda na ƙasa da ba a sani ba, banda tsangayoyi malam da suke da tarin mahaddata Ƙur'ani da duk an halakar da su. To yanzu kuma an gama da Kanem Borno, tsohuwar Kanem Borno, yanzu an koma Sokoto Caliphate, ita ma yanzu ana ragargaje ta. Haka suke bi, haka suke yi. Mu kuma muna zaune ba mu da wani abu, saboda mai bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Saboda mu mun fifita rayuwar mu ta duniya ne akan lahirar. Kuma Annabi dama ya gaya mana, ya kusanta a kewaye ku, a ringa waftar ku ta ko ta ina, irin yadda ƙatti suke yi wa kwanan abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, amin ƙillatin ya Rasulallah, saboda mu kaɗan ne ba mu da yawa lokacin ice kuna da yawa, sai dai yawan na banza ne. Me matsalar? Hubbud duniya wa karahiyatul maut. San duniya ne da tsoron mutuwa, shi yasa. To shine abin da muke rayuwa a ciki a yanzu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kai ya shirya rindina, jaishi Usama. Me za ta tafi? Yaƙar Rumawa. Rumawan a ina? A ƙasar Sham. Famata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kawai sai Annabi ya mutu, qabla an yakhruja al-jaysh, kafin wannan rindina ta fita. Idan ka bibici irin su Tarihul Umami wal Muluk, irin su Albidaya wan Nihaya ta Al-Hafiz Ibn Kathir, zaka tarar cewa suna shirin fita, jikin Annabi sai ya tsanani. Sai Usama roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu alfarma su ɗan jinkirta su ga jikinsa, ba sa so su fita da tunanin yaya jikinsa yake. Sai shiru, bai ce komai ba, sai suka jinkirta ba su fita ba. To sai ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Fataraddada sahabatu fi irsali hazal jaysh.
Yanzu Annabi ya rasu, abin da ya faru ya faru, Sayyidina Abubakar ya zama khalifa, ga runduna ta gama shiri tsam. Shine fataraddada sahabatu, sai sahabbai suke ta kokwanto fi irsali hazal jaishi, cikin tura wannan runduna ta tafi wannan yaƙi, khaufan alal Madinati, saboda tsoron da suke jiwa Madina, cewa wannan runduna in ta fita an kwashe sojojin musulunci sun tafi Sham yaƙi, a daidai lokacin da shugaban musulmi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, suna da matsaloli na rabuwar kai, kada maƙiya su amfani da wannan damar su kawo wa hedikwatar musulunci hari, ita ce Madina. To shine tsoron sahabbai, khasatan ba'da an ja'ahumul khabar, musamman bayan da labari ya zo wa sahabban Annabi an riddati khasirin min al-arabi, cewa yawancin garuruwan da suka karɓi musulunci na Larabawa duk sun yi ridda, sun ce dama Muhammadu ne mu muke bi, to yanzu kuma ya mutu, addini ya ƙare, duk suka fita daga musulunci. Kaga an samu matsala. Ga wannan matsalar, 'yan sojojin kuma da ake da su a garin Madina kuma a tura su yaƙi, sai suke ganin fa akwai matsala. Wa asarra Abubakar Siddiq, Abubakar ya dage ala irsalihi, akan sai ya tura wannan runduna. Wa qala, ici me hujjarsa? Wallahi, haka Abubakar ya ce, wallahi ina rantsuwa da Allah, la ahullu uqdatan, wallahi bazan kwance wani ɗauri ba, aqadaha Rasulullah, da manzon Allah ya ƙulla. Annabi ya zaɓi kwamanda, ya zaɓi sojoji, ya zaɓi wa'anda za a yaƙa, ya tura su, ni kuma na ce a'a, su zauna. Abubakar ya ce wallahi ba za ta yiwu ba. Kaga fa yadda ake bin manzan Allah. Ya ce walau anna tsaira takhtufuna, ya ce wallahi ko tsuntsaye suna zuwa daga sama suna ɗaukar mu, wasiba'a min haulil Madinati, namun daji kuma a kewayen Madina suna kawo mana hari. Ka san me Abubakar yake ma ishara gare shi? Wallahi ko ana kawo mana hari da jirage daga sama, ko sojojin ƙasa suna shigowa, amma lokacin babu jirgi, amma yana ma ishara ashe akwai ran da za a zo yaƙi ana kawo hari ta sama. Shine ya ce wallahi ko tsuntsaye ne daga sama suke zuwa suna fautanmu suna kwashe, ga namun daji ta ƙasa sun kewaye Madina, walau annal kilaba jarat bi arjuli ummahatil mu'minin, ice wallahi ko karnuka suna jan ƙafafuwan matan manzon Allah, iyayen musulmai, saboda tsabar an nasara a kanmu, an gama da mu, karnuka ma sun riski iyayen musulmi matan manzon Allah, sun kama su suna jan su. Ice wallahi sai na tura wannan rundunar, ba zan saba wa manzon Allah. Ice la'ujahizanna jaisha Usama, wallahi sai na shirya rundunar Usama na aikata. Wa amara al-harasa. Wannan kuma yake nuna ma idan kana shugaba ka tabbatar abin da kake kai shine daidai, ko ba gane ba, to ka kafe a kai, dole haka za a yi. Wannan na daga cikin jahilci na demokaradiyya. Ita demokaradiyya, duk yanda shugaba ya fahimci kaza ne daidai, in mabiya suka ce ba masu, to a ƙa'ida kawai dole haka zai bari. Shi yasa Abubakar Rimi da ya zo zai sabunta ginin kasuwar Sabon Gari, da mutane suka nuna ba sa so, dole haka ya haƙura. Sai da Hamza Abdullahi ya zo ya ci ubansu, tunda shi soja ne ya yi, kuma ga ta nan suna mora suna jin daɗi.
Yanzu da an ƙyale ta kamar yadda kasuwar Kurmi take, a ce wannan ginin na Jambulan Sabon Gari kamar kasuwar Kurmi take har yanzu, ya ka gani? To su fan a demokaradiyya ne, kawai ka ƙyale su, ba sa su kawai ba, government of the people kenan. Sai na kasa gane, wai shugabannin ake mulka ko shugabannin ne suke mulki? In shugaba ne yake mulki, ai shi ne yake da decision na ƙarshe. To an ce ba shi ne ba, mutato su sai ka kasa ganewa. Kuma saboda me kuka zaɓe shi kuka ce ya zama shugabanku? Ai wai kuna zata marni yana da hankali da hangen nesa da kaza da kaza ɗin da zai shugabance ku, ya nusar da ku zuwa ga abin da yake shine daidai. To kuma ya zo ya fahimci daidan, kuma kun ce ba za a yi. To wannan demokuraɗiyyar fa har malinta fa ta shigo ciki. Wai wa'anda kake karantarwa, wa'anda kake wa'azi, wai so suke sai dai ka faɗi abin da suke so. Kuma su ma wasu malaman sun gamsu da haka. Duk sanda zai wa mutane magana, yana kirdadan me zai musu daɗi ne, wai kar ya ba su haushi. Sai ka ji har ma banda shi ya yadda yana yin haka ma, har yana wa 'yan uwansa malamai inkari da ɗaliban ilimi, wai ku ringa faɗa mutane, ku ringa tausasa mutane. In fa tausasa ba yana nufin wani abu ba, a ringa gaya musu abin da ba za su ji haushi ba. Don haka ne kar ka sake ka kalli mazinaci ka ce mazina haramci. Kar ka kalli mai shan giya ka ce mai shan giya haramun ne, dan zai ji haushi. Kar ka kalli ɓarawo ka ce masa sata haramun ne. In wani ya sa falanki i bugi ka, kar ka ce ya zalunce ka, saboda zai ji haushi. Kaga abin kuma ya zama wani iri kenan ko? To Allah ya sauke. Sai na Abubakar ya ce, wallahi tallahi sai na shirya rundunar Usama na tura ta. Wa amarar harasa, ya umarci 'yan gadi, ya kunu na haular Madinati, a ringa gadin Madina. Fakana khurujul jaishi, sai kwa ya kasance fitar wannan rundunar da ta yi, fi zalikal waqti, a wannan lokaci, min akbaril masalih, ya zama malam maslaha mafi girma a mulkin Abubakar. Wannan runduna, fitar da jaishi Usama suka yi, suka fita yaƙar Rumawa, shine tubalin ginin nasarar mulkin Sayyidina Abubakar. Me ya jawo masa? Iwa Annabi da'a. Saboda me? Wal halatu tilka, a wannan hali, fasaru, sai zamana da wannan rundunar ta fita, sai suka kasance la yamurruna bi hayyin, ba sa wuce wani gari, min ahya'il arabi, daga cikin garuruwan Larabawa, illa ur'ibu minhum, face sai sun tsorata. Suna ganin rundunar sai ka kai, mutanen nan haka suka tara sojoji, ko ba gane ba? Su kansu Rumawan da jaishi Usama suka je, abin ya tayan musu da hankali. Mutanen nan annabinsu ya mutu kuma su taho yaƙi kamar iblisai. To hankalinsu ya tashi. Amma da ba a fita ba fa, sai su ce to mu mu shirya mu je mu yaƙe su, ogan nasu ya mutu. Amma da aka fita sai kowa ya firgita. Wa ƙalu, sai ka ji suna cewa in suka wuce ta waje gari, sai ka ga ana mamaki, sai ka ga suna cewa ma kharaja haula min qaumin, babu yanda za a yi sojoji kamar wa'annan su fito daga cikin wasu al'umma, illa wa bihim mana'atan shadida, face suna da ƙarfin da ya fi wannan wanda muka gani. Sai ga suna cewa kai, tun da kaga haka sojojin da suke Madina sun fi waɗannan, ku kiyaye kanku. Malam, suka firgita duniya. Fa aqamu 40 yawman, suka fita tsawon kwana 40, wa yuqalu 70, ana cewa kwana 70. Thumma qafalu, sannan suka dawo gida salimina ghanimina, suka dawo da ganima malam lami lafiya.
Gashi kuma an tsorata duniyar arna. To daga nan fa Sayyidina Abubakar ya shiga operation. Amin. Qalat Aishatu, Aisha radiyallahu anha take cewa, lamma tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yayin da aka karɓi ran manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, najaman nifaqu, sai munafunci ya ɗaga. Ko ba gane ba? Munafukai. Kai da a ce Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yana raye, annabi ya riga shi mutuwa, ya ka gani? Malam, munafunci ya miƙe ƙafa. Aisha radiyallahu anha ta ce, wartaddatil arabu, Larabawa suka yi ridda, suka fice daga musulunci. Matsala ta nawa? Ta biyu mai girma. Wa shira'abbatil yahudiyya, wuyan yahudanci ya ɗaga. Bayan da annabi ya don kwafar da yahudanci baya iya ɗaga kai, malam, yanzu sai suka miƙo, suka ɗago, Muhammad ya rasu, za su yanda suke so. To daga nan za ka gane me yasa suka sa wa Abubakar guba suka kashe shi. Suna tunanin yanzu babu annabi, za su yi abin da suka ga dama. Malam, sai suka karɓi yaji a hannun Abubakar. Ko ba gane ba? Ka san ɗaga ƙafar da Abubakar fa zai yi a kai annabi zai yi fa, Abubakar fa ba zai ba. Ka san saboda me? Saboda sai kamar yadda za mu ga Aisha ta yi ishara a nan, damar da Umar isamu a gwamnatin Abubakar bai same ta annabi yana raye ba. Saboda lokacin da annabi yake raye, idan shawara ta gimlo, annabi yana karkata ne ga ta Abubakar. To yanzu annabi baya nan, Abubakar ne lamba ɗaya, shi yake buƙatar shawarar, kuma babu sama da Umar. Saboda haka wani abin Abubakar ya zo ma, Umar ya zo ma, za ga kamar ma tirsasa Abubakar yake, kamar ma umarni yake yi masa. Kamar lokacin da shi Umar ɗin da shi da Mughira bin Shu'ba suka ga Abubakar ɗin ya fito ne wai za shi kasuwa, suka ce to kuma, suka mayar da shi. To saboda haka yajin da suka karɓa a gwamnatin Sayyidina Abubakar, sannan kuma khitamuhu misk, da ya zo mutuwa kuma ya naɗa musu Umar, to ba su ji da daɗi ba. Shi yasa kaga shi kansa Umar ɗin ai lallaɓowa aka yi, aka ga yana sallah, suka turo Abu Lu'lu Atal Majusi, shi ma ya kashe shi. Wa shir'abbatil yahudiyyatu wan nasraniyya, Kiristanci da Yahudanci, malon, duk aka yunƙuru. Wasaral muslimuna kalganamil matirati fil lailati shatiya. Musulmi a wannan lokaci, Aisha ta ce, wasaral muslimuna, musulmi suka zama kalganamil matirati, kamar awaki watsatsu waɗanda suka tarwatse, fil lailati shatiya, a cikin daren da ake tsananin sanyi. Ka kuma gane daren da ake tsananin sanyi da Aisha take magana, sanyin Sahara, don anan take rayuwa. Wanda kai da kake rayuwa a Kano, in aka sake ka a irin wannan daren, ba za ka kai safiya ba, wallahi sai ka mutu. To Aisha ta ce musulmi haka suka tsinci kansu kamar awaki da suka tarwatse a cikin dare mai tsananin sanyi. Saboda me? Ta ce lifaqdi nabiyihim sallallahu alaihi wasallam, saboda sun rasa annabinsu. Ai Aisha ta iya buga misali, kamar yadda wancan watsatsun awakin suka rasa mai kiwonsu, makiyayinsu mai kula da su, suka tarwatse, to kama haka ne mu ma, ai annabi ne makiyayinmu.
Ina cikin mu, shi yake kula da mu. To yanzu sun rasa shi, sai suka tarwatse. Ina za a yi? Wancan sun yi ridda, wancan sun ce su dai ba su yi ridda ba, amma fa ba za su ba da zakka ba, sun daina bayarwa. Yahudawa an ɗagu, Kiristoci an ɗagu, ko ba gane ba ne, ga munafukai a garin Madina su ma an ɗagu. A irin lokacin fa Sayyidina Abubakar ya karɓi gwamnati. Aisha radiyallahu anha ta ce hatta jama'ahumullahu ala Abi Bakrin, har sai da Allah ya tattara su guri guda a ƙarƙashin shugabancin Abubakar. Falaƙad nazala bi abi ma law nazala bil jibali rasiyati lahazaha. Aisha ta ce falaƙad tabbas nazala bi abi, ya samu babana, ma law nazala bil jibali, abinda da ya sauka akan duwatsu arrasiyat, kafaffu wa'anda Allah ya kafe duniya da su, a ce wannan bala'in da ya sauka akan Abubakar da akan irin wa'annan duwatsu ya sauka, lahazaha, da ya ratattaka su. Sai na Abubakar ya ga masifa. Aisha ta ce fa wallahi, ina rantsuwa da Allah, makhtalafu fihi min amrin illa tara abi bi ala'ihi wa ghana'ihi. Ta ce wallahi ba a taɓa zuwa a yi saɓani cikin wani lamari sai ka tarar babana shine a kan gaba wajen riska da ganowa da tsayuwa akan abin da yake shine daidai. Ka gani ai yanda aka yi akan Jaishi Usama, zai za mu kuma mu gani yanda za su yi shi da Umar akan a yaƙar wanda suka mani'u zakka, wanda suka hana zakka da sauransu. Kaga kenan ana neman shugaba gogagge. Kamar wani zai ce wa Aisha, to Aisha, duk wannan aikin shi Abubakar shi kaɗai ya yi? Sai ta ce fa wallahi kai, sai ta ce kai, wa kana man ra'abna al-Khattabi, kuma ya kasance wanda zai yi tsinkaye ya kalli Umar ɗan Khattab a cikin lokacin khalifancin Sayyidina Abubakar. In ka kalli Sayyidina Umar, wanda ya kalle shi alima, zai san cewa annahu khuliqa aunan lil islam, zai san cewa wallahi Umar fa an halicce shi ne dan ai amfani da shi a taimaki musulunci. Kaga irin maganar da Imam Qahtani ya faɗa. Kana wallahi ahwaziyan. Aisha ta ce wallahi ya kasance mai kazar-kazar da kai kawo, nasijan, wanda babu irinsa, wahdahu, shi kaɗai. Qad a'adda lil umuri aqranaha. Sayyidina Umar ya yi wa lamarurruka shiri, bi ma'ana idan wani abu ya taso, in Umar ya sauka a kansa, sai ka tarar kaman jira yake abin ya faru dama ya maganinsa. Haka ya kasance yana taimakon Abubakar, ya zame mar waziri na gari. Aka tattara dukan musulunci guri guda, aka tattara duniyar musulunci guri guda. Wannan kuma yana nuna ma duk kishin shugaba, idan cabinet ɗin na banza ne, ba abin da za a iya. Idan za ka yi wa Muhammadu Buhari uzuri ko za ka yi mar abin nan, za ga shi ma ya zo ya karɓi gwamnatin Najeriya a ratattake, an wa gwamnati raga-raga, su Diezani sun yi abin da suka gada. Ya shigo gwamnati kuma sai ya zama na 'yan iska ne a gwamnatin tasa. Maimakon su taimaka mar, su ma gaggagaggan barayi. Shi yasa ana hira da shi yana magana akan Accountant General of the Federation.
Ya ce ka kalli shi ma wannan ɗan abin da muka karɓo a hannun Diezani muka kawo masa, shi ma ga abin da an karɓo daga wajen Gafiya an ba wa Dinka. Haka suke, haka suke. Wataran wani daga cikin lakcarori na yana koyar da mu early Nigerian history, yana magana akan Kanem Borno Empire. Bayan da za a kai magana akan Kanem Borno Empire ba kai magana akan Mai Idris Aluma ba. Yana magana akan Mai Idris Aluma, bayan ya yi magana akan achievement ɗinsa da farfaɗo da masarautar da ya yi bayan ta rushe a hannun su Mai Umar da sauransu, sai ya tsaya da lecture, sai ce, a tunaninku duk wannan nasarar shi ya samar da ita? Sai aka yi shiru. Sai ce to ba shi kaɗai ba ne. Ashe darasi yake so ya ba shi shugabanci ba a nasara sai an samu daidai daga leadership da followership, sai mabiya sun yi abin da ya kamata, shugabanni ma sun yi abin da ya kamata, sannan ake nasara. Mu kuma yanzu abin da muka yadda da shi, mu mabiya abinmu mai abin da muka ga dama, su kuma shugabanni dole su ne za su ciyar da mu gaba. Kaga yaudarar kanmu muke yi ko? Sai na Abubakar bai yi nasara ba sai da sahabban Annabi suka ba shi haɗin kai, suka taimaka masa. Allah isa an gani. Amma mu ba haka muke ba. Daga cikin gwamnoni da aka yi a Kano wanda ya so ya taimaki mutane kuma iyayensa, akwai Ibrahim Shekarau. Ibrahim Shekarau ya ringa wa matasa empowerment. A lokacin zai sa a yau mutane training a harkar kwamfuta, a ba su kwamfuta set, a ɗauko 50,000 ce ko 150 a ba mutum a ce ya kama shago. Wani a yi training na walda, a ba shi kayan komai, a ba shi kuɗin kama guri. Wani a koya ma ƙyanƙyasar kaza kaji, a bashi, a bashi. Aka sa abin da suka ringa yi. Idan aka yi training ɗin, masallacin nan ne gurin training, ko ranar yayi da za a raba kayan, to 'yan kasuwa suna can a zaune. Mutum yana kwaso kayan wajen 100,000 kaza, sai zo sai ya siyan musu kuɗin, ko rabin kuɗin kayan bai ba, sai ya siyan musu, sai ya haɗa da wannan kuɗin da aka bashi na kama waje, sai ya je sai ya kashe. Yanzu ya zai yi da su? Yanzu ya ake so yi? A gwamnatin Buhari an bani labarin wani ɗan Jigawa, tun kuɗi ma suna da daraja farko-farkon gwamnatin tasa, ɗan Jigawa, a wannan kuɗaɗen da ake turowa, ɗan Jigawa fa aka tura mar matashi ₦450,000. A lokacin, a darajar kuɗin lokacin, noma zai yi ta tashin hankali, yana zaune a ƙauye a Jigawa. Amma wallahi wanda yake gaya min abokinsu ne, ta yi cikawa ya siya waya. Allah kuwa. A wannan gwamnatin da yanzu muke ciki, wannan ta Kano, ba suna yin auren zawarawa ba? Ka san har a auren zawarawa ma ana ha'inta su. Sai wani da miji da mata ne dama, sai su je sai su ce wai sun haɗu su ma auren zawara za a yi, sai su san yadda suka yi aka sa sunansu da kuma su ma corrupt 'yan Hizbar da za a haɗa baki a sa sunansu, sai a yi musu aure, za a ba su kayan ɗaki da kaya da kuɗi da kaya, sai su je a kashe. Haka ba muke ba. Bai kamata ba a ce wai ba ma samun lokaci mu ma mu gaya wa kanmu laifinmu ba. Bai kamata ba, bai kamata ba. Mu ma ba mu da gaskiya, mu ma ba mu da gaskiya. Akwai lokacin da Aminu Dabo ake zarginsa da wasu kuɗaɗe, aka kai shi prison. Da ya dawo, lokacin ba a hana a caɓa ba.
'Yan acaɓa ne suka je aka taro shi ana ta kwabo da babur. Kawai sai wani dattijo makoci na ne a cikin gari, ana ce da shi Lamido. Kawai sai ya dawo a baburinsa a fusace kamar neman wanda zai yi magana aiki. Muna gamuwa da shi ya ce, "Didat." Na ce, "Na'am." Ya ce, "Wai wane ne na ga ya dawo, wai an taro shi da babur ana ta kwabo." Ice, "Wallahi ni sai naga kamar sai cewa suke, 'Sanu da zuwa ɓarawo, sanu da zuwa ɓarawo.'" Haka muke yi wallahi, haka muke. Yanzu ya za a iya gane ya mana ba daidai ba? Kuɗin da za a yi mana titina, wanda za a ja haɗa mana wutar lantarki, wanda za a kai magunguna asibiti, wanda za a kai kayan aiki makarantu, wanda za a wa jami'an tsaro makamai, wanda za a yi kaza, sun kwashe, kuma kun yi celebrating ɗinsu. Haka muke yi ranar zaɓe ma. Za mu zo a biya mu mu zaɓa, a biya mu mu zaɓa, a biya mu mu zaɓa. Wani ma wai ganye yake sa wa kansa, wai shi for sale, wai shi na siyarwa ne. A daidai lokacin da iyayenka da kakanninka Pan Africanist da suka yi fafutukar ƙwatar 'yancin kai suke cewa ko 'yanci ko mutuwa. Kai kuma lokacin kake zuwa an ce ma kana da 'yancin, kana sai da 'yancin. Haka ba muke rayuwa. To ya kamata mu ringa ɗaukan wa'annan darussan a cikin wannan karatuttukan da za mu. Allah ya shiryar da mu, ya ganar da mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.